Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To abin da muke wa jama'a cewa siyasar jihar Kano ya kamata mu ɗau layi kwakwara.
Malam Ibrahim Shekarau lokacin yana gwamna, a kullum yana gaya al'umma cewa adalcin ka ne zai sa rana gobe kiyama.
Duk wanda iga kuskure sai zai ce ga kuskuren a guri kaza.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama motar naki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai za ta ƙara yin tsami tsakanin gwamnoni da 'yan majalisun dokokin ƙasar nan kan batun gyararriyar dokar zaɓe wacce ta yamutsa hazo a kwanakin baya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa baya da shugaban ƙasa ya dawo da majalisar dokar, yanzu haka 'yan majalisun sun sake yin wasu gyare-gyare kan batun fidda 'yan takara a mataki na jam'iyya, inda shugaba Buhari ya ce bai amince da dokar da za ta bayar da dama a riƙa fidda 'yan takara ta hanyar ƙato bayan ƙato ko hajiya bayan hajiya ba. Babban abin da jaridar ta rawaito cewa zai haifar da kace na ce din tsakanin gwamnoni da 'yan majalisun shine na wasu sadarori da 'yan majalisun suka sake gyarawa. Da farko dai 'yan majalisun sun gyara sashi na 84 9 da kuma a cikin baka, inda suka mayar cewa duk jam'iyyar da ta zaɓi yin maslaha wajen fidda 'yan takara, to dole ne a yi ta a rubuce da yardar duk waɗanda suka janye wa ɗan takarar tare da sanyawar hannunsu kan amincewarsu bisa raɗin kansu. Sannan kuma duk jam'iyyar da ta gaza yin yarjejeniya tsakanin 'yan takarar bisa raɗin kansu, to dole ne ta koma ta yi zaɓen fidda 'yan takara ta hanyar ƙato bayan ƙato ko kuma hajiya bayan hajiya. Sabon kudirin ya kuma ƙara tabbatar da cewa idan jam'iyyar ta zaɓi fidda ɗan takara ta hanyar maslaha, to dole ne jam'iyyar ta shirya taro a mataki na ƙasa da mataki na jiha da mataki na shiya-shiya da kuma mataki na ƙananan hukumomi domin nuna wa 'ya'yan jam'iyyar tare da tabbatar da amincewarsu da kansu. Sai kuma sadara ta ƙarshe da kudirin ya ce dole ne duk wanda yake da sha'awar yin takara ya sauka daga kan mukaminsa na gwamnati a mataki na tarayya ko kuma na jiha kafin zaɓen fidda 'yan takara na primary elections da wata ɗaya. Jaridar ta rawaito cewa wasu bayanai da ke fita shine yadda mafi yawan gwamnonin ƙasar nan suka fusata da wannan gyara da majalisar ta yi, inda suke zargin 'yan majalisun na ƙoƙarin yin hakan ne domin nuna musu iyakarsu tun kafin zaɓen 2023 ta hanyar rage musu ƙarfin iko wajen fidda 'yan takara. Majiyar ta kuma tabbatarwa da jaridar cewa da zarar majalisar ta sake miko wannan kuduri ga shugaban ƙasa, to shugaban zai auna tasirin kudirin da yadda zai taimaki al'ummar ƙasar nan kafin rattaba hannu. To sai dai gabanin nan tuni kwamitin masu ruwa da tsaki wato kokas na jam'iyyar PDP ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ya gaggauta rattaba hannu kan wannan kuduri, kasancewarsa matakin farko don kawo sauyi a al'amuran zabukan ƙasar nan. Distinguished Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shine shugaban kwamitin al'amuran zaɓe na majalisar dattawan ƙasar nan, ya yi mana ƙarin haske ta wayar tarho kan sabon kudirin da suka shigar cikin kunshin dokar zaɓen.
Da ita doka ana so ko me za ka yi a doka ka tabbatar ka yi adalci a dokar nan. Yanzu misali a wani lokacin a baya in an ce an yi masalaha, to ka taɓa masalaha ba rubutu sai dai wani ya zo ya faɗa, wani bai faɗa ce masalaha muka yi mun gama, waɗannan ba wanda ya sai zo musu saboda ba za ka yi jam'iyya ƙara ba kan wannan tsari. Amma mun yi a doka, to kana dama za ka yi ƙara. Misali yanzu an yarjejeniya ana da 'yan takara guda biyar, idan guda huɗu suka janye cewa sun bar wannan mutum ɗaya, to duk hudun sai sun rubuta a takarda an sa hannu cewa ni wane na janye matsayi na goyi bayan wani a ba wani takara. Idan uku suka yi biyu ko biyu suka yi ɗaya bai ba zai kai cewa ba masa adalci ba, dole a je a yi zaɓe yadda ya kamata, ko na TG ko na delegate. Mun yi wannan ne don a tabbatar an samu adalci a wannan abin, shine dalilin. Na biyu wanda baka tambaye ni ba, akwai wani ƙara cewa duk wanda yake mukami aka naɗa shi wajibi ne ya sauka shi wata ɗaya kafin firamare. Amfanin wannan shine ba za a so mutum na da mukami ya je kuma yana neman takara yana da amfani da mukaminsa da aka naɗa shi, ya amfani da 'yan sanda da sojojin suke gidansa da ma duk wanda ke gidansa ya amfani da wannan damar ya je ya cizguna wa sauran 'yan takara. Ina ganin mun yi dan interest 'yan Najeriya don kuma taimakawa duk masu neman takara. Kuma wannan doka in President Buhari ya sanu ya taimaka gyaran zaɓe ƙwarai da gaske. Za ka samu sauƙin yin zaɓe, za ka samu rashin maguɗi da zalunci.
Wasu rahotanni suna bayyana cewa kamar ta ƙarƙashin ƙasa gwamnoni ba su ji daɗin wannan ƙuduri da kuka shigar ba, kamar an ce ta ƙarƙashin ƙasa za su yaƙi wannan batu domin suna ganin kamar za a rage musu Iko ne wajen fidda ɗan takara.
Mu yan jarida muna gaishe ku, muna roƙon ku daina haɗa mana rigima. Ni ma tsohon gwamna ne, kuma wanda rigima da wani gwamna a APC ko a wata jam'iyyar. Abin da muke faɗa demokradiyya muka kuma lokacin da duk kai doka akwai wanda ba zai so ta ba. Amma ba muna zargin ko wani gwamna ko ba gwamna ba ko wani dubbin ba zargin ko mun yi doka ne ko dan da mai kyautata a wurin al'umma. Amma ku yan jarida kun nemi ku haɗa mu, to zan ce ko dai nan ko zan yi rigima da su ba.
Da sun yi sanata, ai ka ce an yi doka akwai wanda ba za su ji daɗi ba, baka ganin gwamnonin ne ba su ji daɗi ba?
An ce wanda ba zai akwai wanda ba zai daɗi ba, amma baka ce ba mu ce muna ma so mu classify mu ce a wai gwamnoni ne ba su daɗi wani ma tsohon gwamna ne. Yanzu za kira gwamna a Najeriya za a ce ka biyo ga tsohon gwamna. To da haka zan soki yan uwana da muke mukami da yawa.
Akwai yiwuwar shugaban kasa ba lalle ne kuma amincewa da wannan sadara ba. Idan ya dawo muku da ita bai sa hannu ba, me mataki na gaba?
In president bai sa hannu ba ya kawo mana, to a nan kuma mai shawara me ya kamata ni. Ita rayuwa ba ka faɗar abu da bai yi ba ka kuma ka yi hukunci a kansa. To ai bai sa nan ba tukuna, ko kuma ya ƙi sawa ko kuma zai sa ni ina kira sai Allah da zai sa hannu. Shi ma ya sa amfanin dokar kuma ba na tsammanin zai.
Shugaban kwamitin al'amuran zaɓe kenan na Majalisar Dattawan ƙasar nan, Distinguished Senator Kabiru Ibrahim Gaya. To sai dai kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar zabukan 2023, wanda gabanin lokacin jam'iyyar PDP babbar mai hamayya na gudanar da wani zagaye domin ɗora ƙasar nan akan saiti. Kuma a wannan gaba dai an je tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido na wasu jawabai yayin da suka kai wata ziyara ga gwamnan jihar Sokoto His Excellency Aminu Waziri Tambuwal.
To a yanzu abin da aka yi nan shekara 7 ɗin ga baki da kuma ya rushe mana. Ana sai ta sai ɓangare na sai nawa. To in kai naka ne to wai Najeriya kuma in kuwa ce sai nasa sai ɓangaren sa sai addinin sa sai to wai Najeriya. Saboda haka mun dawo gidan jiya shi da kai kuka je ka zama PDP aka ayo. Farko shi ne kai a zaga Najeriya cewa a samu cewa nan da cewa PDP ta da ta dawo a matsayin hikima, matsayin basira, matsayin hangen nesa, a zo tukuna a gina ƙasa tukuna a yi tusu. Daga nan a kalli cewa wa za a saka a gaba a matsayin dacewa ba matsayin ɓangare ba. Ba magana ɓangare yanzu domin shi ne kace za ka yi ɓangare ɓangare to kullum ana magana ɓangare in naka ne to ni zan samu nawa, amma a ce waye na Najeriya da wannan mu shine hikimar mu. Babu shakka barnar da aka yi da APP shekara 6 nan ko 7, to a PDP yanzu an samu zaman lafiya, kowa ya zo za a sulhu a gidan Najeriya. Kuma ta da APP masu magana mu za su dawo, amma kai shi ne sai mun gyara ta. Akwai matuƙar muhimmanci a ga cewa kan masu aiki kuma na tura mu da kuma sai kaza za mu zo ko ina a Najeriya kuma da abokai da aminai za mu ce ga abin da muke so a yi, ba dan muna bara ba ko muna roƙo ba ko kan umarni ba, a'a shine akan gyaran Najeriya za mu yi. Saboda haka ina son gode muku abin da zuwa kan ziyara. Sannan akan ce jima cewa an kai ɗaya je in ya je gida yana dan yaro je gida ko gida ya ce shigo ciki salamu alaikum ba wura gidan ko tana gidan fa to ka shigo a guje.
Da gudu zai
Salamu alaikum.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa kenan Alhaji Sule Lamido a tsakar gidan jam'iyyar PDP. A nan Kano dai tun bayan da kwamitin sulhu ya fara zama tsakanin jigajigan jam'iyyar APC, wasu ke kallon akwai yiwuwar samun dace, ko da dai hatta shi kansa tsagin Naji sabin wata sabuwa ta kunno kai tsakanin mabiya. Inda a wannan rana Abubakar Abdullahi Kana Baro ya shigo da an karar da al'ummar Kano, musamman ma 'yan kasuwa, wajen yin karatun tanitsu a sha'anin jagoranci.
To abin da muke wa jama'a cewa siyasar jihar Kano ya kamata mu ɗau layi kwakwara. To muna sa rai nan gaba za mu samu tsarin da ifi dacewa. Mu ɗan kasuwa yanzu mun tsaya a imance sai mun yi abin da muke ganin daidai ne, kuma muna fatan Allah zai tabbatar mana da wani abu. Za mu yi yunkura a kai gace idan an kai ga namu ga nasa, me ga namu ga nasa, duk wata harkar da ya harkokin kasuwanci sai wanda muka yadda da shi, sai wanda isan menene kasuwa da kasuwanci.
Yanzu baka gamsu da salon da ke tafiya ba na kama ludan wannan gwamnati?
Shi isa wannan sanata ɗan burga da kake gani to ba shi da guri, mun da ji group 76 baka da guri sanata ɗan burga, ba don kuma ba kai da nan yanzu masoyan ma ba za a yi musu mutuwa ka zo gaisuwa ba, ba za su yi rashin lafiya ka zo dubiya ba, masoyan ka ma baka san su ba, ina ga kuma ragowar al'umma da za
Amma baya kare haƙƙin su a kujerar da yake wakiltar su.
Ta ina ike karewa mutumin da ba zai iya zuwa Kano ya awa 48 ba kamar tsikaninsa ake.
Ba yanayin aiki ba ne ba yake hana shi wannan
Agogo ne shi ya fi shugaban kasa aiki ike tafiya a garin su daura i zauna daga lokaci zuwa lokaci, ya fi Malam Ibrahim Shekarau aiki, ya fi Rabi'u Musa Kwankwaso aiki da za su zo su zauna a jihar Kano su duba me ya kamata na al'umma su yi.
Amma fa kana baro kada al'ummar Kano ta Arewa su ce kane musu kutse fa.
Al'ummar Kano ta Arewa in iya magana Kano ta Arewa ne nan je i tsaya a nan, in sun zaɓe shi sun zaɓe shi ba ruwan.
Abubakar Abdullahi Kana Baro na waɗannan kalamai ne a gabar da shi kuwa Honorable Ali Sarkin Yaƙi ke.
Ke ajiye wata ayar tambaya ga jagoran G7 Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Malam Ibrahim Shekarau lokacin yana gwamna a kullum yana gaya al'umma cewa adalcin ka ne zai sa rana gobe kiyama duk wani shugaba Allah zai zo da shi a ɗaure cikin sarƙa, adalci ne zai sa wannan sarƙar ta warware. To Malam Ibrahim Shekarau, ni tambaya na zo in maka, dan Allah dan Annabi mai girma Sardauna, na san cewa babu wata structure da kai kace a shiga zaɓe a ɓangaren ka a matakin mazaɓa da matakin ƙananan hukumomi na jihar Kano a zaɓen jam'iyyar APC, ba kai wannan tsarin ba. To ni tambaye da nake wa Sardauna, dan Allah dan Annabi, abin da baka yi ba aka ce naka ne, shin dan Allah wannan sarƙar tunda ka ce sai mutum ya zama adali mai adalci za ta warware shi, kayi adalci a nan ko kayi rashin adalci? Ni nake so dan Allah da kanka mai girma Sardauna zaka zo ka ba da martanin wannan zaɓen, domin ranan nan dai tana zuwa, dole ne za mu mutu kuma za mu haɗu da Allah kuma za mu faɗa abin da muka aikata.
Amma dai yana daga cikin jagoran jam'iyyar APC, kusan kome da su aka yi, wannan bai isa hujja a ce duk tare aka yi komai da su?
Ai abin da ya bani mamaki, mu lokacin da za mu yi congress na ward an ba mu wani umarni cewa ga mutanen Ibrahim Shekarau adadi kaza, kuma kowace karamar hukuma an yi cewa a sa su a cikin shugabanci na mazaɓu, babu mazaɓar da ba a zuba mutanensa ba. Kuma da aka zo na local gamma wannan ma haka aka sake ba da umarni, shi ma da an zuba mutanen Sardauna, ka gane? To amma da aka zo na jiha sai suka je suka yi nasu daban, muka yi namu daban, namu ne karɓaɓɓe. Amma duk da haka sai kotu ta ce to wancan namun ta rusa. To ni tambaye da nake Sardauna, ya ji tsoron Allah, ya shiga zaɓen nan ya ce ya yarda da wacce nasarar da ya samu a kotu ko a'a, adalci ko rashin adalci? Ni tambaya ne masa mai sauƙi, shi nake so ya zo ya warware mu wannan abu.
Shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar Bebeji kenan, Honorable Ali Sarkin Yaƙi. Kuma gaba ce da aka jiyo Yusuf Uta Hausawa na wasu jawabai yayin da magoya bayan Malam Inuwa Waya suka kai wata ziyara ga Honorable Kamalu Sarki domin dai nuna goyon baya gare shi.
Mai girma Alhaji Kamalu Sarki, wannan ƙungiya ta Inuwa Ibrahim Waya Tarauni Mobilization mun kawo maka ziyara da wannan ofis naka mai albarka. Da farko muna fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan DG na Inuwa Waya Foundation da aka ma, kuma mai girma Alhaji Inuwa Ibrahim Waya ya ƙara ɗaga darajar ka ya mai da kai organizing secretary na tafiyarsa. Mai girma Alhaji Kamalu Sarki, wannan mukamai da aka baka mun san ka cancanta, halinka ne kai ma, kuma mun san za a je inda ake so a je, domin wannan organizing secretary duk wani tsare-tsare na cin zaɓe ko a tura wani a ƙarƙashin wannan ofis naka mai albarka za a yi. Sannan muna ƙare gode mai girma Alhaji Inuwa Ibrahim Waya bisa ɗebo masoyansa da ya a cikin wannan tsari domin su ba shi gudunmawa, kuma za su ba shi gudunmawa 100%. Sannan dole ne kuma mu gode wa Dr. Abubakar Tanko Bala bisa yadda yake tiritiri da wannan ƙungiya ta Alhaji Inuwa Ibrahim Waya Tarauni Mobilization. Alhaji Dr. Abubakar Tanko Bala, kai masoyin Alhaji Ibrahim Inuwa Waya ne kuma masoyin Kamalu Sarki ne kai.
Kammala jawabin Yusuf Uta Hausawa ke da wuya, sai muka jiyo labaran mai aski haƙifi da na kogo na nasa jawabin a madadin Honorable Kamalu Sarki.
Waɗannan gagaruman baƙi na wannan ƙungiya ta Malam Inuwa Waya Tarauni Mobilization, kamar yadda kuka zo motoci daban-daban tururuwa, tun ina leƙo motoci ina saman bene har abin na kasa irga yawan ku, kuma dole ne mu gode muku game da irin wannan gudunmawa da kuke bayarwa don ci gaban al'umma. Kamar yadda kuka faɗa cewar abin da yasa kuke ba da wannan goyon baya saboda Kamalu Sarki jajirtacce ne, mutum ne ɗan gidan girma wanda ya gaji girma kuma ya san darajar mutane, to tabbas haka Kamalu Sarki yake domin ya gaji girma gaba da baya. Kuma kamar yadda kuke wannan bayani, dan uwansa kuma amininsa, aminin mai girma gwamna, aminin Malam Inuwa Waya, Dr. Abubakar Tanko Bala, irin jajircewar da ya da ƙoƙari da yake yi akan wannan tafiya don samun nasara, to dole ne mu gode masa. Kuma ƙudirin da shi Malam Inuwa Waya ya zo da shi ƙudiri ne irin na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, kuma ƙudiri ne irin na mai girma ɗan sarki jikan sarki. Kamar yadda kuka zo da wannan ƙudiri, mu dama magana muke, duk mutumin da ya ce yana son mai girma gwamna to mu muna son sa. Idan ka ce kana son ɗan sarki muna son ka, idan baka son su ba ma son ka, kowaye kai.
Labaran mai aski haƙi da na kogo kenan a tsarin Gandujiya. Kuma da yake batu ake na ziyara, Ƙungiyar APC Media Forum ma an jiyo shugabanta Honorable Sale Kala Kawo na wasu jawabai yayin da suka kai ziyara ga Honorable Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai.
Nasarar gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya samu kashi 90, ka samu kashi 10, kashi 10 ya maka kaɗan a nasarar da gwamnati ta samu da gudunmawarka. Duk wani wanda zai faɗi wata gudunmawa, duk abin da za a faɗa na yabanka a wannan harkar, wallahi ba za a faɗa abin da kai ba, rage maka aka yi. Saboda haka kai baka buƙatar yabo a wannan harkar, sai dai a yi maka godiya. Maganar yabo babu, don wanda zai yabe ka bai kai ka inda ka je ba. Yabanka ba zai sa mutane su hangi aikin da kake ko kuma wani abu ba. Saboda haka mu nan gurin ba zuwa muka yi mu yabe ka ba, zuwa muka yi mu gaya ma cewa ga irin tsare-tsaren da muka yi, ga kuma irin gudunmawar da muke da buƙata ka ba mu akan wannan harkar fiye da wadda ka ba mu ta da. Na farko dai, mai girma kwamishina, da zuwan mu mun zauna mun yi mitin, mun tattara hankalin mu guri ɗaya, mun tsara yadda za mu yi semina wadda za a gaya wa 'yan rediyo iyakarsa a rediyo. Iyakar ita ce ta mutum na farko i tsaya a iya kalaman da ya kamata i tsaya, wanda shi doka ta bashi dama. Shine muka rubuta muka tsara, za mu gayyato professors guda biyu daga Jami'ar Bayero, wadda kai ma kana cikin wanda zaka zama babban bako kuma mai jawabi. Akwai kwamishinan ƙananan hukumomi, akwai Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, akwai kuma kafatanin 'yan jaridar da suke gabatar da political program na jihar Kano gabaki ɗaya gidajen rediyon nan, akwai kuma hukumar NBC tana cikin wanda muka rubuta wa takarda za mu gayyace ta, wadda za su zo a gaya mana iya abin da za mu iya yi.
Shugaban ƙungiyar APC Media Forum kenan, Honorable Sale Kala Kawo, wanda kuma kammala jawabin nasa ke da wuya muka jiyo kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba yayi nasa jawabin.
Shawarar da zan baku shine ku tabbatar da cewa da abubuwan da kuka zayyana za ku yi, ya kamata a ce kun yi shi yadda ya kamata. Wannan shine zai ba da dama mewa idan kun yi wata 6, idan yan ƙungiya sun ga dama a cikin ku wasu za su yi resigning, su ce za su yi takara da sauransu. Amma dai kamar yadda nake ba da shawara shine duk abubuwan nan da kuka zayyana ku yi ƙoƙari ku gabatar da shi da yardar Allah. Abu na biyu, kun yi maganar cewa ya kamata duk masu magana a gidajen rediyo, yan gwagwarmaya, ya kamata a ce sun shigo wannan ƙungiya. Kamar yadda na yi magana, ita dama shine ake magana haɗin kai, shine za a girmama ku, za a ba ku girma. Ma yanzu halin da ake ciki, kamar yadda ake faɗa, kamar yadda wasu daga cikin ku suka sani, akwai mutane da yawa da ba sa son alaka da ku. Saboda me? Saboda halayen wasu daga cikin ku. Ma yanda kuka tuwo kuka yi wannan bayani, na san kun ɗauko hanyar gyara. Saboda haka idan har mutum yana yin wannan abun ne a matsayin sana'a, a matsayin gwagwarmaya, to ya kamata ya zo biyo wannan layi, ya bi shugabanci, a haɗa kai. Ta hanyar haka ne za ku ƙaru.
Kwamishinan yaɗa labarai kenan, Honorable Muhammad Garba. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka karamar hukumar Wudil da rikici ke ci gaba da barkewa tsakanin hukumar jami'ar Wudil da kuma ƙungiyar malaman jami'ar kan yadda ake gudanar da ita. Kan wannan batu dai Aminu Jido ya shigo da wasu kalamai bisa yadda wannan rikici ke neman zamowa alaƙaƙai.
Suna ta haifar da ƙalubale iri-iri akan mai girma Profesa Shehu Musa, wanda yake wannan mutumin ba irin ci gaban da bai kawo ba a wannan jami'a ta Wudil, wanda kama daga kan promotion wanda aka yi wa wasu manya-manyan malamai, daga kan block-block wanda aka kawo a cikin wannan guri, baya da ci gaba akan abubuwa da dama akan karatun ɗaliban nan. Amma an samu waɗansu irin mutane suna fitowa suna ƙalubalantar sa. Yau kuma mutanen nan fa tsawon shekara 5 kuna ta ƙalubalantar ban Allah nan, ba wata hujja da kuka kawo har yanzu.
Amma
wanda mu muna an karar da mai girma gwamna ikulle i gane cewa wannan Profesa Shehu Musa mutumin kirki ne wanda ika ci gaba daban-daban a KUT Wudil.
Laifi ne dan an haska mai domin ya daɗa zage dan dan ganin ya gyara.
Mala Duk wanda iga kuskure sai zai ce ga kuskuren a guri kaza, amma ba zai yi saboda kiyayya ko wata abu. Malam, idan siyasa zaka shigo, to ka shigo fagen mu, mun san inda za mu jire ka. Amma yadda kake kullowa da wasu abubuwa ƙarƙashin wasu kungiyoyi kana kalubalantar Professor Shehu Musa, wallahi ba za mu saurara maka ba. Mu muke zagayawa, muke sa ido a matsayin mu na yan jam'iyyar APC, mu ga abubuwan da gwamna danka wa mutane amana, shin sun riƙe ko ba su riƙe ba. To Professor Shehu Musa ya riƙe amanan mai girma gwamna, kuma muna kira ma ga mai girma gwamna, idan an gama wannan abubuwa lallai ya kamata ma in an kafa sabuwar gwamnati a ƙara wa Professor Shehu Musa.
Misali, kada al'umma su ce fa 'yan jam'iyyar APC kuna siyasantar da harkar ilimi.
Yau ya zaka zo ka ce wani harkar siyasa? Mu ai mu da muke siyasa so muke duk abin da za a yi gwamnatin mu ta dore. Professor Shehu Musa, shugaban jami'a Wudil, yayi abubuwa da dama ya kaci gaba wanda yake ba yadda za a yi mutum izo ya ce zai kushe shi.
Aminu Jido kenan, hadimi ga Garba Kore Dawakin Kudu na jam'iyyar APC. To sai dai daga karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada kuwa, Dangane da amurar ayyukan demokradiyya, musamman ma da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin ke yi, Honorable Alasan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye kuma Sardaunan Rano, inda ɗaya daga cikin jagoran jam'iyyar APC Dattijo Almuna Lalo Waken Gizo mai gaggawa ke shaida wakilcin Honorable Alasan Ado Doguwa tare da tabbatar da cewa ya sauke nauyin da aka ɗora masa.
Wajibi ne kuma ya kamata a matsayina na wadda na san Alasan kuma wadda yake wakilta ta a ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, ya kamata na zo na ɗan bayyana abubuwa na alheri a kansa wadda mutane ya kamata su ƙara sani, inda kowa ma ya sani. Dalili na shine Alasan Ado duk wanda ya san shi ya tabbatar cewar wakili ne na musamman wadda ya kamata a iya turawa a kowace irin majalisa ko ƙasa, kowanne iri ne ya kamata a tura shi. Dalili na shine na farko dai kowa inda isan Alasan Ado ya san jarumi ne. Na biyu, Alasan Ado duk inda ka tura shi ba za ka ji kunya ba. Dalili shine a majalisa in mutum 1000 aka tara ba shi da jin tsoro, zai miƙe tsaye ya kawo motion kamar yadda ya kamata, kuma idan ana ɗauko abu a cikin wuta Alasan zai iya sa hannun ya ɗauko, saboda ya san wakilin al'umma ne shi, ya san al'umman nan ko suna ganin sa ko ba sa ganin sa ya zama wakili na gari. Dalili saboda yana kawo abubuwa na alheri a ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa, kuma yana kawo alheri gaba ɗaya. Kusan in ce a arewacin Najeriya ma babu ɗan majalisar tarayya wanda ya kai gogewa a majalisar tarayya irin Alasan Ado.
Dattijo Almuna Lalo kenan, waken gizo mai gaggawa na jam'iyyar APC. Idan shirin nami ya dawo karamar hukumar Kumbotso kuwa, Harisu Burji Madobi ne na jam'iyyar APC ya shigo yana yaba wani ɗan siyasa a ƙaramar hukumar bisa yadda yake tallafar al'umma.
Hambali Sa'adu Gaidan makaɗa bisa abubuwan alkhairi da yake yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, taimakon yara 'yan makaranta, gyare-gyare hanya, gyare-gyaren famfuna, taimakon ma marasa lafiya, bawan Allah nan yana ta yi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Bewa mata jari, empowerment kala-kala, maza da mata, da kuma dai taimakon 'yan makaranta da yake yi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Dan hakan ina jinjina wa wannan bawan Allah Hambali Sa'adu Gaidan makaɗa, Allah ya cika maka burinka a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Amma anya ko hakan wala Allah nan gaba kaɗan ba za a bujiro da wata buƙata ba?
An gaya maka ɗan kasuwa ne nan, shi taimako ne dai yake ta yi a ƙaramar hukumar Kumbotso. In shiga ƙaramar hukuma ta Madobi, hanyar nan sabon garin Birji, muna sake gaya muku da dillalai da masu siya, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da muka sake gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun gurfanar da yi a kotu. A dan haka Baba Ganduje, dan Allah dan Annabi a turo wakilai su duba mana, domin ma fa hanyar nan mun samu fa ɓata fa gari a ƙaramar hukumar mu ta Madobi. Sun zo gaban ta fa masallaci ne, bayan ta fa makaranta ce nan ta mata ta kwana, sun zo nan ma fa suna ta fa kacaccala mana hanya.
Wa kuke zargi da wannan kacaccala hanya?
In jinjina wa Sanata Barau Jibrin a jihar Kano da faɗin Najeriya, musamman ma local government ɗita ta ƙaramar hukumar Madobi, mazaɓu 12, mun shaida tafiyar Sanata Barau Jibrin maliya ake yi.
Harisu Birji Madobi kenan. Har yanzu dai muna karamar hukumar Kumbotsan, inda muka jiyo matashi Suraja Muhammad, ɗaya daga cikin mutane 20 da suka rabauta da gurbin aiki a ƙaramar hukumar ta hannun shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garba Ƙauye Farawa.
Sakamakon kabakin tagomashin alkhairin da aka yi mana, akalla mun mutane mutum 20 wanda mun jima da kammala karatu, Allah Ubangiji bai kawo abin yi ba. To sakamakon zuwan wannan bawan Allah ya laluba mana guraben ayyuka. To saboda wannan dalili na zo in mika matuƙar godiya ta.
A wani gurbi kenan kai ka samu aiki?
Ina samu gurbin aiki ne ɓangaren koyarwa. To ina matuƙar mika godiya ta a gurin wannan jajirtaccen shugaba namu na karamar hukumar Kumbotso. Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, ya taimaki karamar hukumar mu ta Kumbotso. Ya
ɗauko kamar wace iriyar gudunmawa za ku bayar domin ganin kun ciyar da wannan karamar kuma da kuma riƙe amana aikin da aka samu?
To insha Allahu za mu riƙe amana, za kuma mu jajirce mu aiki tsakanin mu ga Allah, za kuma mu ga mun tabbatar da cewa mun tsaya mun yi aiki tsakani da Allah da bisa gaskiya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya taimaki wannan bawa ya kuma ɗaukaki karamar hukumar mu ta Kumbotso. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Suraja Muhammad kenan na jam'iyyar APC.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.